Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 233. A wannan karan za mu tattauna game da wato sabon jawabin Na'im Qasim, mataimakin tsohon jagoran Hezbollah Hassan Nasrallah, wanda dai a yanzu har yanzu shine wato al-Aminul Am, wato sakatare janar na wannan ƙungiya, ta da har yanzu ba a naɗa kowa ba, sai dai ga wakilinsa nan wa mataimakinsa yana ci gaba da yin magana akan irin tsare-tsarensa. A cikin maganin da Na'im Qasim yayi, zamu ji abubuwan ban mamaki. Kusan maganin da ya gaba ɗaya tonan asiri ne game da manufofin Isra'ila na yin mamaya. Ba manufa ce ta kanta ita kanta Isra'ila ba, a cewarsa manufa ce ta ƙasar Amurka. Wata magana ce da tsohuwar sakatariyar ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Amurka ta faɗa cewa suna son samar da sabuwar Gabas ta Tsakiya, ma'ana sabuwar Gabas ta Tsakiya wacce Amurka ke jagoranta, wacce babu Falasɗinawa, babu Labanawa, a taƙaice ma dai babu wasu musulmai. Sabuwar ƙasa ce da Yahudawa ke zaune a cikinta da waɗanda dai asalin ba musulmai ne daga cikin Kiristoci, ta koma irin Ingila da Amerika da Faransa. Wannan ita ce hakikanin sabuwar Gabas ta Tsakiya. A cikin bayanansa ya nuna ita kanta sabuwar Gabas ta Tsakiyan, duk da yake a baya bayyana haka, in kaɗa da gaban sakamakon zai baka haka, ba manufarsu su tsaya a nan ba, manufarsu shine su faɗaɗa wannan mamayar har sai sun mallaki duniya gaba ɗaya. Wanda in ka faɗaɗa tunani game da abin da ya faɗa da yadda Amurka ke jagorantar duniya a yanzu, zaka gane cewa abin da suke so su samar ba sabuwar Gabas ta Tsakiya bane, a'a, sabuwar duniya wacce ba tsangwama, wacce a cikinta babu wani addini da yake jagorantar ta, babu wasu manufofi na halal da haram. Sabuwar duniya ce wacce mutum yana iya aikata komai a cikinta. Sabuwar bamagujiyar duniya ce da babu wata shari'a a cikinta, ma'ana za a mai da mutane rayuwar dabbobi. Tun lokacin da Biden suke fafata da Trump a lokacin takara ya yaƙi neman zaɓe, ko mu ce lokacin da aka yi zaɓen ƙasar Amurka, a lokacin mun faɗi manufofin kowane ɓangare. Trump Kirista ne zalla mai kishin Kiristanci, yayin da Biden ba Kirista ba ne, yana alakanta kansa ne da Yahudanci, amma kuma yana da ra'ayin riƙau game da aƙidar wato kamar atheist haka, waɗanda ba su yarda akwai samuwar Allah ba. A taƙaice dai yana da wata bakar aƙida ta ƙoƙarin tabbatar da maguzanci a duniya tare da watsi da sauran addini, duk da yake yana jingina kansa da Siyoniya, wanda su kansu 'yan Siyoniya din aka bi aƙidunsu aka tsefe su a fefe, za mu ga sun ci karo da haƙiƙanin aƙidun Yahudawa. Shi yasa a cikin Yahudawan ma suke da baƙin jini, Yahudawan kansu ba sa ƙaunar su, saboda gaba ɗaya aƙidunsu sun fi kusa da aƙidu na bautar Iblis. A taƙaice dai, a wannan maganganu da Na'im Qasim ya faɗa, maganganu ne na tonon silili ga manufofin Amurka. Ko da yake a maganin da na suna nuna kamar manufar Biden ce, amma hakika manufa ce ta ita kanta ƙasar Amurka tun da daɗewa, domin a duniya yanzu babu inda aka fi bautar shedan irin ƙasashe irin su Amurka, irin su Ingila da sauransu. Ƙasar Ingila, mun taɓa gabatar muku da jawabin Dr. Ali Yunus, ya faɗi cewa a ƙasar Ingila kusan abin yayi yawa ma sama da ko'ina, daga ita sai ƙasar Amurka da sauransu. Ala ayi halin, addini yana cikin barazana a ƙarƙashin jagorancin mutanen da ba addini ne a gabansu ba, sawa'un waɗannan mutanen suna jingina kansu da Kiristoci ne ko a'a suna jingina kansu da wani addini na daban, kamar da muke ganin yadda salon tafiyar demokuraɗiyya a Najeriya, wasu mutane da suke jingina kansu da addini amma kuma da su ake wa addinin zagon ƙasa a dukkan ƙasashen mu na Afirka, da su ake abin da zai karya lagon addini, a yaɗa auren jinsi, a yaɗa musiba a ban ƙasa. Wannan shine manufar su, ba wani abu ba. Allah Ubangiji ya mana maganin su. Waɗannan maganganu da Na'im Qasim yayi maganganu ne masu tsada waɗanda suke da alaƙa da wannan batu da ne muku tsokaci da ba wasu batutuwa da suka shafi yaƙuƙuwan su. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu saurari tarjamar maganar sa kai tsaye.
نحن في المقاومة تربينا على يد القائد
Yake cewa mu 'yan gwagwarmaya, babban jagoran Sayyid Hassan Nasrallah ya tarbiyyantar da mu, jagoran da ya cika filin daga da ƙarfin aniya da jihadi da nasarori. Muna tafiya akan hanyar da ka ɗora mu, muna bin umarninka, sai mun rusa maƙiya, mun kore su daga ƙasar mu. Zan yi magana akan muhimman abubuwa da dama. Na farko, jajircewa mu game da abin da ya faru a wannan shekarar. Kowa ya sani ba mafarki bane, kowa ya ga yadda abubuwa ke faruwa daki-daki. Muna ganin cewa Isra'ila 'yan fashin ƙasa ne, 'yan kama guri zauna ne da suka zama hatsari na gaske ga Gabas ta Tsakiya. Ba ma Gabas ta Tsakiya kaɗai ba, da duniya baki ɗaya. Isra'ila 'yan mamaya ne masu faɗaɗa mamayar su. Falasɗinu bata ishe su ba, Suna son mamaye dukkan yankunan Larabawa da dukkan yankunan Musulmai. Kai, suna so ne ma su mulki duniya, shine suka fara daga nan yankin na Gabas ta Tsakiya. Gwamnatin mamaya ce da aka gina ta akan kisan kiyashi da miyagun ɗabi'u. Suna lazimtar abubuwa guda uku ne. Abu na farko, ta'addancin da zai tsorata wasu. Abu na biyu, cikakken zama 'yar lelen Amurka. Abu na uku, amfani da lokaci, abin da bai samu yau ba, ta yiwu a same shi gobe ko jibi. An yaƙin ambaliyar Kudus, Falasɗinawa sun tafi bisa jagorancin Hamas domin su kori 'yan mamaya, kuma don su gaya duniya cewa shekaru 75 sun shuɗe, 'yan mamaya suna ci gaba da kisan kiyashi, suna ci gaba da raba mutane da gidajensu, suna aikata dukkan ayyukan halaka, ba su bar mana daidai da taku ɗaya na wannan ƙasar ba. Shin Falasɗinawa ba su da haƙƙin su yi yaƙi tuƙuru domin su kori waɗannan 'yan mamayar? A maimakon ka tambayi me yasa aka yi yaƙin ambaliyar Kudus, kamata ya yi ka fara tambaya me yasa 'yan mamaya suke a nan. Tilas ne ga Falasɗinawa da waɗanda ke tare da su, bayan shekaru 75 ana musu mamaya, su yi yaƙin ambaliyar Kudus. A nan Lebanon ba zai yiwu mu raba Lebanon da Falasɗinu ba, da ma dukkan Gabas ta Tsakiya ba zai yiwu a raba ta da Falasɗinu ba. Shin Isra'ila ba ta mamaye Lebanon ba kai tsaye a shekara ta 1978? Shin ba su fita ba da hukuncin Majalisar Ɗinkin Duniya mai lamba 425? Shin ba sun sake dawo da mamayarsu ba a shekara ta 1982? Suka ci gaba da zaman mamayar Lebanon tun daga shekara ta 1982 har zuwa shekara ta 2022? Ai ba su yarda sun fita ba sai da ƙarfin 'yan gwagwarmaya. Me yasa Isra'ila ke ci gaba da mamayar Lebanon? Isra'ila ta ƙirƙiri sojojin jini da fata, sojojin da ke son kafa daular Lebanon a kudancinta domin ya zama shimfiɗa ga mayar da ita biranen da Isra'ilawa za su kama su zauna a nan gaba, amma kuma ba su yi nasara ba. Sai suka sake dawowa a shekara ta 2006 domin su ci tazara a yankin kudancin iyaka da nufin mamaya, amma kuma ba su yi nasara ba. Kenan Lebanon na ƙarƙashin faɗaɗar ikon mamayar Isra'ila. A duk lokacin da aka ga ba su faɗaɗa mamayarsu ba saboda sun gajiya ne, amma kuma a kowane lokaci idan suka ji cewa za su iya faɗaɗa mamayarsu, to za su faɗaɗa. A nan taimakon da muke yi wa Falasɗinawa taimakon gaskiya ne, domin Falasɗinawa suke da haƙƙi. A dunƙule, ta dalilin taimakonmu muna ƙuntace zaɓin Isra'ila na cimma manufarta na faɗaɗa mamayarta. Ta wata fuskar muna taimakon Falasɗinawa ne domin mu yi maganin hatsarinsu matuƙar mun samu ikon hakan. Yayin da a lokaci guda kuma muna taimakon Falasɗinawa ne domin yin rigakafi daga wannan mamayar da Yahudawa ke son yi. To 'yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, yana da matuƙar muhimmanci a nan mu tsaya mu yi ƙarin bayani game da ma'anar maganganun Na'im Qasim, a ko mu ce wani ɓangare na ma'anonin maganarsa, domin wasu abubuwan da yawa sun fito fili. A taƙaice, Na'im Qasim a nan yana so ya nuna yadda Isra'ila take ci gaba da faɗaɗa mamayarta ta kowace fuska ta hanyar yin kisan kiyashi ga Falasɗinawa da Labanawa. Sannan tana yaƙar Falasɗinawa, ba ta tsaya kansu ba, ta haɗa da Lebanon, tana so ta mamaye Gabas ta Tsakiya, ba ma ta tsaya iya nan ba, so take ta mamaye duniya, ta mulke ta gabaki ɗaya. Mutane ne ba su sani. A cikin maganganunsa ya faɗi hanyoyi uku da Isra'ila take bi domin cimma manufofinta. Wato wannan mamaya da take tana bin salo uku ne. Salo na farko, wato yin ta'addanci akan fararen hula, kashe jagorori, wanda hakan zai tsorata wasunsu. Ma'ana kisan gillar da take a Gaza, tana yin wannan ne domin ta tsorata Lebanon, ta tsorata sauran ƙasashe da ke makwabtaka daga cikin ƙasashen Gabas ta Tsakiya, kada su sa hannu a cikin wannan yaƙi, ko kuma kada su ɗauki salo ko manufa irin ta Gaza. Wannan manufarsu ta farko kenan, hakan ce ta sa suka afka Lebanon. Kaga kenan za su dake su don su tsorata wani wasu ta hanyar su. Haka zalika salon da suke daga cikin salon da suke bi shine karɓo taimako daga Amurka, wanda ba dan shi ba, kamar da ya faɗa a gaba, da ba su yi nasara ba. Salo na uku shine amfani da lokaci, wato suna lissafa komai. Komai da Isra'ila take lissafi ne, tana aunawa ta gani, idan ta tabbatar da cewa in ta yi kaza za ta ci nasara, tana yi. Wato suna tsara dukkan yadda za su yi, ko nan da shekara kaza ne za mu iya yin kaza mu yi achieving, za mu iya mamayar su lokaci kaza, za mu iya raba kansu lokaci kaza, za mu iya afka musu lokaci kaza, idan muka kaza a shekara ta kaza, daga nan zuwa shekara ta kaza za mu iya yin nasara kansu. Amma ma'ana dai suna amfani da lokaci, duk sanda ka ga ba su faɗaɗa mamayar su ba, to ba su samu dama ba ne. To shi yasa suke ci gaba da wato cimma wannan manufa ta hanyar amfani da lokaci. Daga nan gurin ya dawo kan batun wato Falasɗinawa waɗanda ake yaƙa. Abin mamaki, ana yaƙar su sama da shekaru 75. Rana ɗaya sai suka kai harin 7 ga watan Oktoba, sai aka ce 'yan ta'adda ne su. Abin mamaki ne wannan, shekara 75 ana musu irin wannan hare-haren, ana cinye musu ƙasa, ana kashe musu mutane, ana kama, ana ɗaurewa. Rana ɗaya sai suka yi martani, sai aka ce ai su 'yan ta'adda ne. Su ma Lebanon da ke taimaka musu, wannan taimakon da suke basu, suna taimaka musu ne akan suna da gaskiya, wanda abin da ya kamata duniya ta yi kenan. Hatta Amurka abin da ya kamata ta yi kenan, ta taimaki Falasɗinawa domin zaluntar su akai. Amma ba su yi ba. Su da suke taimaka musu sai ake ganin wai ba su kyauta ba, su ma suna taimakon ta'addanci ne. Da haka suka faɗi da ya faɗi dalilin da suke taimaka Falasɗinawa, saboda suke da haƙƙi, an zalunce su.
Na biyu, domin su taƙaitawa Isra'ila mamayar da take, su hana ta wannan manufa ta mamaye Gabas ta Tsakiya da ƙoƙarin mulkar duniya. Na uku, domin su yi wa kansu rigakafi, domin aka gama mamayar Falastinu, Lebanon za a dawo. Gashi yanzu ma an gama mamayar Gaza, ko an yi wa Gaza abin da aka yi mata, yanzu ana so a lalata ita kanta Lebanon. Kamar yana ishara da in an gama nan za a iya tafiya kan kowane yanki na Gabas ta Tsakiya, waɗanda ma suke goya musu bayan da waɗanda ma suka shiru, duka abin zai shafe su nan gaba. Domin ƙarfafar abin da ya faɗa da dalili da hujja, sai ya faɗi irin mamayar da Isra'ila ta yi wa Lebanon tun a baya. A 1978 ya yi waiwai adon tafiya, ya faɗi yadda Isra'ila ɗin ta zo ta ainihin mamaye Lebanon, kuma ta shiga ne a hukumance, ma'ana da yarjewar Amurka da gwamnatinta. Bayan nan gurin suka zauna tsawon lokaci har sai da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar da su da hukunci mai lamba 425. Amma duk da haka Isra'ila sai da ta yi watsi da wannan hukunci, ta ƙara dawowa 1982, suka ci gaba da zama tsawon shekaru har zuwa shekara ta 2022. Kaga gwamman shekaru ne, shekaru ne sama da shekaru nawa suka ƙara dawowa. To shi ma dawo da suka yi din ba su yadda sun fita ba daga cikin Lebanon sai ta hanyar mai matsin lamba da suka samu daga 'yan gwagwarmaya, ma'ana dakarun Hezbollah. Sai ya faɗi yanda Isra'ila, me yasa Isra'ila ta samar da sojojinta bayan nan? Isra'ila ta samar da sojojinta akan iyakar Lebanon. Manufarsu shine su yaƙi Hezbollah da nufin samar da wato faɗaɗa mulkin Lebanon. Suna so su ce kamar za su taimaki gwamnatin Lebanon ne. Suna so su kori 'yan ta'adda. Hezbollah ƙungiya ce da ta ƙwace iko da kudancin Lebanon. Bari su kore su, in sun kore su, su faɗaɗa Lebanon ta zama Lebanon cikakkiya guda ɗaya. Wannan shine abin da suke nuna, amma a haƙiƙa wannan shimfiɗa ce game su samowa da Yahudawa sababbin matsugunai. Daga sun kori Hezbollah daga wannan yanki, to ƙarshe za su turo Yahudawa ne su mamaye yankin, shikenan ta ƙwace iko da shi. Daga haka sai a waye gari ta mamaye Lebanon ɗin gaba ɗaya, ta kori Labanawa, ta ƙwace iko da ƙasar. Sannan kuma ta dawo kan su ma al'ummar Falasɗinu waɗanda suke samun taimako daga Hezbollah, su ma ta gama da su, shikenan sai a kore su, sai a kafa sabuwar ƙasa, wato sabuwar Gabas ta Tsakiya. Wannan shine abin da yake ishara, manufa ce ta ganin bayan Laraba a wannan yanki. Daga nan zamu fahimci waɗancan maganu da Al-Husaini yayi, wannan malamin Shi'a wanda Al-Arabiya suke tattauna da shi. Ba sa marawa Iran baya saboda a cikin siyasar Iran akwai mai amfani da Larabawan Gabas ta Tsakiya domin biyan nata buƙatun. Bayan sun biya mata buƙatu, ta yi watsi da su, kamar su Hezbollah ɗin da wato ko Yaman, kamar tana amfani da su ne domin biyan nata buƙatun, domin ta faɗaɗa nata ikon a Gabas ta Tsakiya. Wannan shine abin da shi wancan Al-Husaini ya faɗa, sai ya wayar da kan Laraba su gane cewa fa Iran tana amfani da manufofinta ne domin ta da daular Farisa wacce take a da, duk da yake yanzu da sunan musulunci suke, to amma dai akwai nau'i na kabilanci, shi sa ta mai da su makamai. Me yasa ba ta tura nata dakarun suna gwabzawa da Isra'ila? Me yasa kaza da kaza? Ko da ta ce ta yi ruwan wuta ko rokoki zaman doya da manja tsakanin ta da Isra'ila yanke, shin ya faru daidai da irin abin da ke faru tsakanin Hezbollah da Isra'ila, ko tsakanin Houthi da Isra'ila, ko tsakanin ainihin wato ko Hamas da Isra'ila, wanda dukansu Larabawa ne? Kamar yana ishara da cewa Isra'ila tana da mata manufa ta ganin bayan Larabawa a Gabas ta Tsakiya. Iran tana taimaka waɗannan Larabawan don su zame mata bulala da za ta yaƙi Isra'ila da su. Wannan shine abin da yake ishara domin biyan nata buƙatun. Shine mai nan gaba za a ci moriyar ganga a gaya da kauranta. Yau da gobe Iran tana ƙara kanta ƙarfi ne ta yadda ƙarshe tana iya sallama su, ana iya halaka su, ƙarshe ta kafa ta yi ƙarfi a Gabas ta Tsakiya, ya zamanto cewa ta fi ƙarfin kowa, babu wani abu ko da an ga bayan Isra'ila ko da an zo an raba an ba da Ƙudus ya zama ƙarƙashin ikon ta yake. Shi yasa zaka ga su kansu waɗannan Larabawan dukansu zamu ga cewa in ka ɗauki Hamas duka sun fito ne daga ƙarƙashin mai jagoranci na Shi'a. Waɗannan maganganun da a zahirin su za ga maganganu da suke cike da siyasa, suke cike da ɓangaranci, saboda shi kamar yana baya ta to, amma kuma ta fuskar aƙida shi faɗan Shi'a ne. Ina faɗin wannan matsayinsa kamar Zakzaky ne a Najeriya. Masanin siyasar Gabas ta Tsakiya ne, Balabane ne, ɗan Lebanon ne, aboki ne a wajen Safiyuddin, aboki ne a wajen Hassan Nasrallah, duka suna da alaƙa, sun zauna sun yi karatu tare a Iran. Har yanzu ɗan Shi'a ne wanda yake mai yake bin Shi'a Imam Ithna Ashara Imamiyya, shigarsa da komai kaje ta talabijin Al-Arabiya za ka ga haka shigarsa take, haka maganganunsa suke nunawa da komai da komai. To amma ta fuskar siyasa baya tare da Iran, saboda yana ganin Iran tana amfani da Larabawan Gabas ta Tsakiya domin biyan bukatunta, amma ƙarshe tana musu abin da khiyana ce, wato yaudara ce kamar yadda yake ambata. Tana sallama su. Kashe Hassan Nasrallah yana ganin da yaddar Iran ne ta bada bayanan sirri, kamar yadda kashe wato ainihin Ismail Haniya a cikin Iran ne da sallama ta, saboda tana da nata manufofin, ba ta shiga yaƙin kai tsaye, tana amfani da su ne. Idan an karar da su ƙarshe ita kuma tana da hanyoyin da za ta iya bi ya zama ita take iko da masallacin Qudus, ita take da isa a Gabas ta Tsakiya. Duka waɗannan maganganu ne da ake yi na siyasa. Duka waɗannan maganganu Ba za ka iya tabbatar da cewa haka ne ko ba haka bane ba, kamar yadda ana faɗin maganganu na munafuccin Saudiya sosai a cikin wannan abin, ba za ka iya cewa haka ne ko ba haka bane. Wani abin kana iya ƙaryatawa ya zama gaskiya, wani abin kana iya gaskata ya zama ƙarya. Duka komai mai yiwuwa ne a cikin badakalar da ke cikin siyasar duniya. Wannan shine hakikanin abubuwa. To amma waɗannan Larabawa, idan muka duba za mu ga ba daƙiƙai bane, suna sanar da komai kuma suna tare da Iran har yanzu, ba sa fitowa su soki Iran kamar da ake faɗi. Kaga kenan a cikin maganganun akwai fahimtoci da dama, akwai manufofi na kowane ɓangare daban-daban. To saboda haka a cikin wannan yaƙi akwai abubuwa da watakila sai yau da gobe ne za su riƙa fassara mana a ce ai dama an taɓa cewa kaza. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Bari mu ci gaba da sauraron tarjamar Na'im Qasim. Ya ci gaba da cewa ba domin Amurka babban shaidani ba, da Isra'ila ba za ta iya yin wannan katsalandan ɗin da take yi ba. Babbar shaidaniya Amurka tana son sabuwar Gabas ta Tsakiya. Tsohuwar sakatariyar harkokin wajen Amurka Condoleezza Rice ita ce ta faɗi hakan a shekara ta 2006, bayan 'yan kwanaki da suka ce mata kisa a tsagaita wuta, sai take cewa yanzu lokacin naƙudar haihuwar sabuwar Gabas ta Tsakiya ne yayi, amma kuma bata yi nasara ba. Wannan ya faru a shekara ta 2006. To yanzu ga Netanyahu yana maimaita kalmar da take faɗi, yana son sabuwar Gabas ta Tsakiya. Hakan na nufin kenan Amurka da Isra'ila sun tashi haikan suna wannan aikin nasu na kisan kiyashi da wannan ta'addancin babu ƙaƙƙautawa a Falasɗinu da Lebanon da sauran sassa na Gabas ta Tsakiya, ta hanyar sakin hannun Isra'ila ta aikata abin da take so da dukkan damar da ta samu ta soji da kafafen yaɗa labarai wanda Amurka ke jagoranta. Wannan yana nufin kenan bakin su ɗaya cikin abin da suke son su cimma. Don haka muna fuskantar hatsarin sabuwar Gabas ta Tsakiya ta hanyar Isra'ila da Amurka a hannun ɗan ta'addar Bayahude bisa jagorancin babban shaiɗani. Masu kallo, Allah muku rahama, a wannan gabar Na'im Qasim yana nuna yadda wato ko manufar wannan yaƙi a taƙaice. Manufar wannan yaƙi shine ganin bayan Falasɗinawa gami da kafa sabuwar Gabas ta Tsakiya. Kamar da ya bada misali da cewa ita wannan magana ga Dr. Netanyahu daga ita Condoleezza Rice, ita ce wacce ta fara yin wannan magana, ta ce ma lokaci ne na naƙuda na haihuwar sabuwar Gabas ta Tsakiya. A taƙaice dai ba za su daina wannan yaƙi ba, tana ganin dama ce amma Allah bai ba su nasara ba. To shi Netanyahu yana ganin zai iya. To kasancewar sakatare ta harkokin wajen ƙasar Amurka ce ta fara yin waccan magana, wannan yana ba da hoto a fili cewa tare da Amurka take da Isra'ila, ko da an zo an ce Amurka tana so ta tsagaita wuta, tana so a tsagaita wuta ko Isra'ila ta bijire mata. Duka wannan drama ce ake shirya. Wannan shine hakikanin abin da yake so ya haska a nan gurin. Daga nan gurin sai ci gaba da wato ya ishara da hatsarin da Gabas ta Tsakiya take ciki, shine wannan manufofin nasu. Daga nan gurin sai ya koma ga yadda ake turo baƙi yan shiga tsakani daga ƙasashen Turai domin a yi sulhu. Kwamiti ne na sulhu zai zo wanda suka haɗa da Turawa da Larabawa, za a zo a samu Hezbollah a nemi su yadda su kauce daga inda suke, ma'ana su ɗaga kudanci na Lebanon ko da kilomita 10 ne, kuma su daina taimaka Falasɗinawa dan al'umma su zauna lafiya, mutane su koma gidajensu. Sai nuna cewa duka waɗannan maganganun wani saƙo suke so su faɗa, shine mu ƙyale a sallama wato al'ummar Falasɗinawa a gabayan Falasɗinawa a gabayan Labanawa. Wannan shine kawai abin da suke so su faɗi, amma suke kewaye kewaye. Bari mu ci gaba da jin tarjamar waɗannan maganganun. Yake cewa a duk lokacin da baƙi suka zo da jakadunsu da sauran 'yan aikensu zuwa Lebanon don su yi magana da mu, ko dai baki da baki ko ta hanyar wasu, suna cewa da mu, ku tsaida wannan yaƙi, ku dakatar da taimakawa Falasɗinawa, kuma dole ne ku matsa nesa tsawon kilomita 10 ko sama da haka domin kada mu fusata Isra'ila. A taƙaice dai ba sa magana akan asalin matsalar da ta kawo su, cewa Isra'ila tana son ta mamaye Gaza, tana so ta ga bayan al'ummar Falasɗinawa. Mu kuma mukan ce musu ku za ku tsagaita wuta daga can, komai zai koma daidai, Lebanon za ta koma yadda take a baya. Daga nan gurin sukan ce da mu ba za mu iya tattaunawa ta wannan hanyar ba, kawai muna son raba Lebanon da Gaza ne. Daga nan gurin sai mu shiru mu ƙyale su, ba ma ba su amsa. Domin muna da yaƙinin 'yan gwagwarmayar mu a shirye suke, 'yan gwagwarmayar mu masu shirin ko ta kwana suna da manufa guda biyu. Na farko, ƙin yarda da mamaya. Na biyu, yunƙurin 'yanta wannan ƙasa. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine takaitaccen ko mu ce gaba ki ɗaya tarjamar maganganun Na'im Qasim, duk da mun tsallake wasu kalmomi da suke da alaka da kwarzantawa game da kambama marigayi Hassan Nasrallah, saboda wannan yabo ne kawai da wasu gaɓuɓuwa na salon magana waɗanda suke amfani da su a cikin azanci irin na Laraba, wanda yin tarjama sa a gurin mu kwata-kwata ba shi da amfani, sai dai ma ya riƙe da makasudin abin da ake faɗi. A wannan su ne kaɗai abubuwan da muka tabbatar mun rairaye, amma duk abin da ya faɗa shine muka kawo muku shi kalma da kalma, muka yi muku tarjama. Wataƙila jin tarjamar maganganunsa za su taimaka waɗanda suka fara fahimtar Larabci amma ba su yi nisa ba, suna iya ƙara sauraron maganganunsa, za su fahimci abubuwa da dama, domin jin tarjamar abu da farko yana taimakawa wajen fahimtar sa a asalin yarensa, sama da a ce mutum bai saurara ba daga wanda watakila ya fi shi fahimtar wannan yaren. Waɗanda kuma suke jin Larabci sosai suna iya koma domin ƙara jin wasu fa'idojin. A taƙaice dai Na'im Qasim ya yi maganganu a nan Maganganun da suke da faɗi sosai game da dalilin mamaya da dalilin da yasa su ma suka yi tirjiya, suka ƙi yadda a ci gaba da mamaya. Shine manufar Isra'ila shine faɗaɗa ikonta bisa wato jagorancin Amurka don su kawar da Laraba su kafa tasu daular. Ma'ana suna so Gabas ta Tsakiya ta zama nan gaba ana ba da tarihin ta an taɓa Laraba a gun, yanzu babu su. Yanzu yanki ne na Turawa kawai. Su ko ba su yarda da wannan ba. Wannan shine abin da su 'yan gwagwarmaya ba su yarda ba, sun kuma suna nan akan bakansu. 'Yan shiga tsakani da ake ta turowa su tattauna da su suna jan hankalinsu akan su kauce, su bada guri, su daina taimakon Falasɗinawa, wanda hakan yake baka haske da yadda ita Isra'ila ta juya kan Hezbollah bayan mamayar ta ga ainihin Gaza. Zai baka tabbas ɗin cewa akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin Hezbollah da Hamas, akwai taimakekeniya mai ƙarfi. Suna ganin bari su da kan Hamas in sun gama da su, karya, afwan, kan Hezbollah in sun karya su kamar sun karya Hamas ne. A taƙaice dai yunƙurin ganin bayan su, ba su kaɗai ba, da dukkan al'ummar Larabawa, shine dalilin manufofi na Isra'ila. Su kuma wannan shine ba su yarda da shi ba. Don haka sojojinsu suna nan suna cikin shiri na jiran ko ta kwana har sai sun karya lagon su, domin ba yanzu suka fara irin wannan yunƙurin na mamaya ba, amma ko ba su yi nasara ba. Wannan shine a taƙaice abin da yake nufi cikin waɗannan maganganu. Cikin ikon Allah subhanahu wataala ya yi wasu maganganun a baya, muka yi muku alƙawarin kawo muku tarjama, amma ba mu samu iko ba. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.